Ya bauta wa Allah da wani addini ba addinin Musulunci ba, Allah ce Allah fa ba zai amsa masa ba. Sannan kuma duk ƙoƙarin da ya a wancan addinin da yake tsammani shine addini, ba zai kasance a matsayin masu asara na alkiyama, ba zai samu taɓa shiga aljanna ba. Don haka wajibi ne ga al'ummar musulmi mu yi wa waɗanda ba musulmi bayanin addinin wannan Musulunci ɗin, mu kuma daina ƙoƙarin neman yardar wanda ba musulmai ba ta hanyar nuna masu su ma suna kan daidai, suna kan wata hanya. Ba mu masa adalci ba, bai masa nasiha ba. Wajibi ne mu gaya masa fa ga abin da Allah ce, kuma wannan shine haƙiƙa. Mu gaya masa addinin Musulunci ne kadai, mu kawo masa dalilai da bayanai da hujjoji na hankali da hujjoji na shari'a, littafan da aka sauka, har ma littafan da suka yi imani da su na Taura da Injila, shine Bible, Testament Old da New din gaba ɗaya, da Psalm da dukansu. Ai masu bayani cewa wannan fa shine addini kuma da Allah zai amsa. Amma mu zauna muna kwana muna zigza ƙoƙarin cewa ai duk abu ɗaya ne, har ma an fara samun wasu malaman da sunan addinin Musulunci ma suna nuna cewa ma ai duk ɗaya ne. Na ga wani malami cikin malaman sufayen Ƙadiriya, ɗariƙar Ƙadiriya, da wanda yake inkarin sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma sun haɗu sun tafi coci, suna nuna cewa to ai da su ma da waɗannan duk ɗaya ne. Shi wannan malami na bayani cewa ma ai da Musulunci, ya ce ma da ECOWAS, a ECOWA imani ne, Anglican ma imani ne, Ƙadiriya imani ne, Musulunci imani ne, Kala Ƙato ma imani ne. Kaga wannan sahaha wannan mazhaba din ne, wadda wannan magana idan aka je wajen malaman aƙida, malaman fiqh, tana da mummunan haɗari. Don aka samu malami da sunan malanta addinin Musulunci ya kai ga wannan abun, yaushe wancan wanda ba musulmi din ba zai ƙoƙarin ne lalubo gaskiya ya san addinin Allah yake da shi? Shin wannan malami ya wancan mutum, ya wancan Kirista adalci, ya wancan Bayahude adalci da ya nuna mai yana kan daidai, bayan ga abin da Allah ya faɗa cewa duk wanda ya wani addini ba Musulunci ba zai zama cikin masu asara na alkiyama? Ina adalci a cikin wannan abin? Ina nasiha? Ina abin da Allah ya ɗauki alƙawari kan malamai, latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, cewa za ku yi bayani ga mutane na addini, ba ku ɓoye masa ba, ba ku ɓoye shi ba? Ta ina wannan za ta yi, yan uwana musulmi, a lokacin da in kana son yarda da su ne a can ƙasashen Turai, Amerika da Ingila da Kanada da Faransa, ana nan malamai suna ta bayanin addinin Musulunci, waɗanda ba musulman ba suna fahimta addinin, suna amsa. A nan kai kuma inda kake ma musulman suna so su ka bayanin, amma kana lalata masu tunani. Don haka wajibi ne yan uwa musulmi mu san cewa addinin Musulunci shine kaɗai Allah zai amsa, kuma dole shi kaɗai za mu bayani. Kada mu ci amanar waɗanda muke zaune tare da su, wallahi Allah kuma zai hukunta mu idan muka ci amanar su. Wannan kenan.